Shi hali ai samar da shi ake ko? Amma sai ka ji ana magana cewa wai yaran yanzu ne ba mu san yadda za mu yi da su ba. Kun haife su ne ba ku haifi halin su ba. Ke a ina kika taba ganin haifa hali? Shi hali ba a haifan shi, samar da shi ake yi. Da haka bayan addu'an da za ku ma yaran, bari ba ku misali da addu'an yara yana da tasiri akan addu'an iyaye, yana da tasiri akan yara, ko shakka babu. Dan ba addu'an da take karbuwa a duk daren duniya akan yaro in banda addu'an iyayensa. Kowa zai yi addu'a a bayansa ne, a bayan iyayen shi ne. Sannan kar ka yadda ko danka ya lalace ka mishi addu'an banza. Ko da ya lalace dai hannunka baya riɓewa ka yanke ka yarko. Bari ba ku misali yanzu, kaga kun ga Sudais, babban limamin harami. Ai na san ba inda za a ci a ce Sudais ba a san shi ba, ko kuwa? Ga kira'o'in shi ne ya baje duniya ko ina. Babban limamin harami, masallacin Makka da Madina. Ai asalin shi ba wai asalin shi wai Balarabe ba ne, asalin shi ba Balarabe ba ne. Amma in dai ka bibiyi tarihin shi, za ka ga yaro ne wanda aka yi shi mai ɗan banzan rashin ji. Uwar shi ta yi fama da shi. Lokacin da yaron ya tasa, tana gani ya fama da shi na rashin ji. Akwai sanda ta taba zuwa ta haɗa dinner ma abinci haka ta walima ma 'yan uwanta da ƙawayenta. An zo an shirya akan tebur, an bar wajen an shirya. Kafin ta je ta dawo, tana zuwa ta leƙa ta gani, ta ga kowane tebur an kikkifar da abincin. Ko tebur ɗaya bai bari ba, kowane tebur sai da ya bi ya ɗaga abincin ya kifar. Tana gani ta ce, Wannan Sudais ne, shi ne." Ta san ba kowa ba ne, shi ne. Ranar kamar za ta yi ihu, me za ta yi ne? Ta faɗi ne ta su ba ta yi mene ne? Tana ta neman shi, ta rasa inda za ta gan shi. Ashe yana cikin wajen ya makale a ƙarƙashin tebur. Ashe yana kallon ta lokacin da shigo. Shi kuma sai ya buƙuyi ya haka, leƙawa da za ta yi haka, ta ga ya haka, ya haka, ya haka. Sai ta kawo hannun shi ta jawo shi, ta ɗau hannu ta lafta mai mari, sai ya tsandare ihu. Ta ce, "Allah ya maka albarka." Ta sake ɗora mai tafi, ya sake lafta ihu, ta ce, "Allah ya sa ya zama haddacin Kur'ani." Ta sake zabga mai taki, ya sake ihu, ta ce, "Allah ya sa ka zama limamin masallacin harami." Yanzu wanne ne bai zama ba a ciki? Albarka yana da shi yanzu. Na biyu gashi mahaddacin Kur'ani, sannan gashi ya zama wa. Da haka wannan kalmar da ke fita a bakin iyaye a riƙa lura. Nakan faɗa ma mata da yawa wayanda suke da yara a yau, wai sai ka ga mace ta tashi wai saboda yaron nata ya bata mata, ce ɗan iska, shege. Haba jama'a, wannan kalmar da ta faɗa, ɗan iska, shege, kalmar fa za ta bi shi. Da haka kusan irin kalmomin da matanku suke faɗi ma 'ya'yanku a gidaje. Wata ta kalli 'yarta ta ce tsinanniya. Kaga yanzu a taƙaice ta tsine mata, babu albarka a rayuwar yarinya. Wata ta ce hasararriya. An fahimta? Karka yadda wannan abin ya bi bakinka ko ya bi bakin matanka. Da wasa ka ga matarka tana lafta zagi ma 'ya'yanta, lalle ka taka mata birki. Ba shine hanyar da zai sa ɗan ya zama nagari ba. Hanyar da ɗan zai zama nagari shine ta hanyar faɗin kalamai masu kyau a kansu. Ni na san iyayen da yaransa sun lalace, amma ta sanadiyyan addu'a da suke yi da ikon Allah, yaran sun dawo sun gyaru yanzu. An fahimta? Wannan kalmar da ake sake ma yara ta tsinanne, la'ananne, ɗan iska, shege, waye mutu ya tashi, kaza kaza kaza, wai saboda yaron yayi wani abin da ba daidai ba, wannan ba shi zai haifar mana mai ido ba. Wai wannan shi ya haifar mana da 'ya'ya marasa tarbiyya a layi a yau. Saboda tun a gida uwar shi ta tsine mishi albarka, to ina zai je a sa mishi albarka? Ina zai je a sa mishi albarka? Sannan abin da za ka yi, duk abin da za ka so ya same ka, ba za ka so ya same 'ya'yanka ba, kakka yadda ya sami 'ya'yan wasu. Sannan duk furicin da ba za ka so ka yi ma 'ya'yanka ba, kakka yadda ka ma 'ya'yan wasu, saboda idan kai ƙarshe yana dawa kan 'ya'yanka ne. Duk lalacewar da za a ga 'ya'yan wasu sun yi, kai musu fatan alheri, Allah ya gyara su. Amma idan ka sake dalili kana ganin kamar naka sun kuɓuta, ka faɗi mugayen maganganu kan 'ya'yan wasu, to ƙarshe musibar sai ta dawo kan 'ya'yanka. Sai Allah ya jarabce ka da abin da ya jarabci wa'incan da su. Ni na san matan da tana yawan zargin mutane kan abubuwa da ake mata.
Ko me ya faru sai ta kama tsini tsini, Allah ya tsine ma wanda ya min kaza, Allah ya tsine ma wanda ya min kaza. Wata ran ta zo ta nemi abinta ta rasa, ta dinga ɗora tsinuwa, Allah ya la'anci duk wanda ya min wannan abin, Allah ya da ba zai gama duniya lafiya ba. Sai aka waye gari aka gano ɗanta ne yake mata wannan abu. Ai ta a yayin da tana yi ma wasu addu'a ne, amma ashe ɗanta ne ke yin wannan abin bata sani ba. Aka waye gari yaron rayuwar shi duka babu albarka, ya lalace. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu riƙa lura. An fahimta? Wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu riƙa lura.